An gano ba don Allah Sadiya Haruna ta dawo gun G-Fresh ba. Karon farko matan Kannywood sun yi abin kirki. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an gano ba don Allah Sadiya Haruna ta dawo gun G-Fresh ba. An gano cewa akwai wani sabon gidan da G-Fresh yake ƙoƙarin ginawa. To a halin yanzu fa wannan gidan ne ya saka Sadiya Haruna ta tattaro ina ta ina ta dawo, kuma ta ji labarin ya samu kuɗi, shine ta zo ta cinye. Wannan dai zargi 'yan TikTok ne suke yi kan ganin cewa G-Fresh ta ga ya samu kuɗi, za ta zo ta kwashi rabonta ta ƙara wuta. Sai ya Sadiya Haruna dai ta shiga bakin duniya tun bayan da ta raba auren G-Fresh da kuma Maryam Nicki Minaj, wanda hakan ne fa ya saka mutane suka yi ta cece kuce akan wannan lamari. Wanda hakan ne fa ya saka aka fara wasu irin tunani a masana'antar TikTok ɗin. To ma sauraro, ba tare ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Me faru? Material.
Alamin G-Fresh material, wai wai wai.
Kai, jiki duka shi. Kai, kai, kai. Kai, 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 kai. Jiki duka shi. Kai, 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 kai.
Kura duka zaki fara ni.
Salandiyon, ki kiyaye kanki. Ki kiyaye kanki.
Samha, ni ne girkin wallahi. Bata taya ni ba. Ya zo ya ba ma yaran nan 50,000 50,000, Ladungo ta ɗauka. Har yau na Khadija sai ta ce, "Mami, ina kuɗin mu a gurin Ladungo?"
Ita kaɗai ta haife su.
Wannan wanda G Fresh ya baki, ni ma na ƙwace.
Wallahi al'azim ba zan yarda.
Ki da kanto.
Ba zan da
Da ke ta, to da ke ta. Ba kin an yi fara shan breast and hips ba, nonon ku ya zo iri ɗaya. Da ke ne kawai.
Ke Salandiyon, ba za ki haɗa kanki da wannan gurin ba. Wannan gurin babbar gona ce. Wannan ke ƙaramar gona ce.
Wallahi ba zan baki ba, Ladungo. Yadda kika sa ƴaƴana bakin ciki, ni ma sai na sa ki bakin ciki.
Hayya hayya. A'a. Wai Ladingon, romance kika fara uwar gidan nawa ne? Romance kike uwar gida na?
Kuma ta bayin to it's against our TikTok law.
To ki daina uwar gida ta romance. In zo ina ta turo kuɗi ana talabtawa a gini, amma ni ban sanya ake ciki ba. Wannan ya saman shi zai kasance, Toglan?
Wannan saman Tanki ne haka.
Eh. Oke, nan ne tanki.
Yawa, ga pipe ɗin ruwa nan.
Okay.
Ga pipe ɗin tankin ruwa.
Okay.
Yawwa, nan kuma shi zai zubo da ruwan gidan gaba ɗaya.
Na gane. Okay, in dararo in ana ruwan sama kenan.
Dararo, yawwa.
In ana ruwa kawai zan ke tsayawa kawai ruwan kan.
Wankan ruwa ko?
Ruwan sama. In ana ruwan sama, kun san ina son irin wannan ruwan saman wallahi. Na daɗe ina ni ban fi shekara 6 fa yanzu da daina wanka a ruwan sama, bari in gaya muku. Wallahi ban fi shekara 6 da daina wanka a cikin ruwan sama. Yanzu nan gurin Talk Life an yi wa ɓarawo hanyar da zai hauro ne ko yaya?
Za a ƙara tsawon katangar.
Aikin da ya kamata gobe ya zama ƙarin saboda ina son katanga ta gidana ta zama kamar ta gidan yari. Ka gane? Saboda ba na son wani abu ya zo ya taɓa rayuwata. Ina cikin top celebrity guda 15 influencers na Najeriya gabaki ɗaya, ni kadai. Ni kadai, mutum 15 aka lissafa top top influencers wanda aka san fuskar su a Najeriya gabaki ɗaya, ba maganan arewa ba ne wannan fa. Irin ina cikin mutum 15 fa. To ba karaman magana ba ne wannan, sai Allah. Wannan yin Allah ne. Leburorin nan suna gura uba. Kai. Mu shiga ciki mu ga? Can. Wannan lungun ma ai abin tsoro.
Akwai banɗaki. Wani banɗaki za ka shiga yi.
Gida ya yi kyau wallahi.
Ventilation ne.
Ga wannan ɗin rodin da kace ko?
Eh, da an gama da shi.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, this is one of the proof of mu ce Allah ya ƙara annabi daraja. Eh, hayya hayya, a ci gaba da soki burutsu kuma a ci gaba da karo a comment section. Nan duk bayan yanzu kaga Talk Live nan za a ƙara shi. Ta gaskiya katanga ta irin katanga gidan yari ce. Doguwar katanga. Yanzu sai ya kai kaman duk da saman can yake ko? To gobe a ɗora. Har da ina da bishi.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine a karon farko matan Kannywood sun yi abin kirki. Aminu J Town dai shine wallafa wannan faifan bidiyo da wannan kalma kan cewa ya kamata a dinga yabawa 'yan matan Kannywood in sun yi abin kirki. Amma sun yi abin kirkin sai a ɓoye, sai abin su da ba na kirki ba, abin tsiya ake nunawa. Wanda hakan ne fa ya saka ya caccaki kowa. Aminu J Town ɗin dai ya bayyana cewa bai kamata ana yin rayuwa haka ba, daga mutum ya yi kuskure a haukan shi, amma mutum ya yi daidai abin a yaba sai a yi gum da baki, wanda hakan ka iya jefa mutane su fada a tarkon munafurci, wanda kuma hakan ka iya kai su ga wuta. Lallai J Town dai ya gargaɗi 'yan TikTok har da kansa bai cire ba kan cewa a dinga yabawa mutane da suka yi abin kirki, ba sai mutum ya yi abin tsiya za a zo a kafe shi ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Wato akwai wani abu da wasu daga cikin jaruman Kannywood mata suka yi wanda ya kamata a ce in ga abin yana a trending a satin nan, amma kwata-kwata ban ga abin ba. Tun shekaran jiya nake ganin bidiyon, amma na yi saving a waya na, ina jira in ga mutanenmu na arewacin Najeriya su ɗauki bidiyon nan su yi maganganu a kai, amma ban gani ba. A su wasu daga cikin 'yan fim, akwai wata Momi Gombe da Auta, wanda ake ce mata Auta, a Maryam Keke kenan, da wasu dai daga cikin 'yan fim suka haɗa gayya suka tafi gidan marayu, suka sai abinci da drinks da madara suka kai gidan marayun nan. Sannan aka nuno su a bidiyo suna wasa da marayu, suna rawa, suna ɗebe ma wa'annan marayun kewa matsayinsu na wa'anda ba su da iyaye. Sai na ji abin ya mun daɗi, sai na ce to barin gani, tunda wannan abin da yaran nan suka yi mai kyau ne, barin ga mutanen mu yan social media hankalin mu zai zo wajen, ko da mutum ɗaya biyu ne mu ɗauki bidiyon nan mu yaba musu don mu ƙara musu ƙarfin gwiwa su gane abin da suka yi mai kyau shine irin abin da mutane suke so su dinga yi, za a dinga yaba musu, saboda ba wanda bai so in yi abin alkhairi ka yaba masa. Allah subhanahu wata'ala ma cikin siffofin da zaka roƙe shi ya amsa ma nan take akwai yabo a ciki. Allah na so ka mai kirari, ka ziga shi, ka ce mai Allah kai ne Allah, kai ne malikil mulki. Ina ga ɗan adam ɗin da Allah ya halitta, duk wanda ya abu mai kyau yana so a yaba masa. To amma ban ga bidiyo ko ɗaya ba. Yau wa'annan yaran da wani abu suka yi na kuskure ko wani ɓatanci, da ire-ire na iri na ma ba ɗan iska iri na masu kafe su ya zagi uwarsu. Da yanzu na yi bidiyo tafi 10. Da sarkin mata abokina ya yi bidiyo tafi 100, dan shi yana iya bidiyo 100 akan matsala. Da muna nan yanzu muna caccakan su, ai yan fim fasikai, ai yan fim kaza, ai matan nan karuwai ne, ai kaza. Amma sun je gidan marayu sun yi abin da ya kamata mu fito mu yaba musu, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Babu uban da nage yana kafa yaran nan yana yaba musu dan su ji an ƙara musu ƙaimi akan cewa su yi haka. To ni gaskiya kun yi abin da kuka burge ni, wanda wannan shine bambancin ku da celebrities ɗin kudu da na ƙasashen waje. Yanzu akwai wani ana ce mai 69, babu wanda ya kai shi batsa da fasikanci a waƙa, amma idan kana bibiyan shi yadda yake shiga ƙauyuka a America yake ba mutane kuɗi, wannan taimakon da yake shi yasa Allah ya bar shi yayi tasirin da ya har yanzu yake da ƙarfinsa. Akwai abubuwan da in kana yi na taimako Allah zai ɗaga maka ƙafa saboda wannan abin da yasa kuka ga 'yan fim Hausa fim ba sa lasting, saboda ƙarancin taimakon al'umma da ba sa yi ne. Kuma shi taimako iya da kyau. Na sara muku wayannan yara gaba ɗayan ku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya shirye ku, ya tsare muku mutuncin ku, Allah ya raya ku, ya kare ku da sharrin mutum da aljan da ƙarfe, Allah ya ƙara ba ku halak ku ci gaba da wannan abubuwan da kuke na alkhairi na taimakawa marayu. Allah ya tsare mutuncin ku, ya ƙara muku ɗaukaka mai albarka. Wallahi na ji daɗin abin da kuka yi. Duk wanda ba munafiki ba ne ya san yana iya kafe ku ya zage ku, to ya kamata a wannan karo ya fito ya ba muku, saboda kun yi abu mai kyau, saboda gobe ma ku gane abin da kuka yi yana da kyau, ku ƙara samun ƙarfin gwiwan yi. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ba ku ladan abin da kuka yi.
Yi bidiyo da ita a shagon Samha yana bata dala. Still ya ƙara yayi bidiyo da ita a mota, wallahi uffan ban ce masa ba. Ni abun da ya ɗaga min hankali da na gan shi akan gadon ta yana live shine abun da ya ɗaga min hankali. Na ce ko za ka aure ta, na gaya mishi ai. Kuma me yasa bai fitar da maganan a media ba? Na ce ko za ka aure ta, bai kamata ka koma gidanta ka tare ba, wannan cin fuska ne ga matanka, ka rena aurenka, ka rena darajar matanka.
Sosai.
Na ce bai kamata ba, na ce ni ba zan hana ka ka aure ta ba, amma ba ta wannan hanya za ka bi ba. Hanyar da ya bi ne bai dace ba. Ni da ya gaya mun tun lokacin da zai taho akan cewa gashi gashi, wallahi ba zan ɗaga hankali na ba. Zan ce Allah ya baka sa'a. Dan ko da zai taho ma ni na shirya masa kaya a akwati na raka shi har waje. Kuma da ya gaya mun abun da zai zo ya yi kenan wallahi, kuma na gaya mishi na ce in akwai abun da kake ɓoye min ka gaya min kar in gani.
Ni na fi so ko me zai ya gaya mun, kar in gani. In na gani zai fi damuna.
At least in ya gaya miki, ko da kin gani, kin san ya gaya miki.
Ni ba zan hana shi ya yi aure ba, amma ba ta wannan hanya ya kamata ya bi ba.
Sai laifin sa bai gaya mata
Ba ta hanyar nan ya kamata ya bi ba. Dan za ka yi aure sai ka tozarta iyalinka.
Maryam, ko fa mahaukaciya ce aka yi wa.